Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau muna ɗauke ne da wani sabon labarin mai taken auren jari. Kaga Sani, in za ka bani aron mashin ɗin nan kawai ka bani, idan kuma ba za ka bani ba, na yi gaba abina. Abin da Usman ya faɗi kenan, kana ya saki wani nan nauyin ajiyar zuciya wanda yake haɗe da ɓacin rai. A'a, mai zai hana in baka? Sani ya faɗi hakan, ya miƙe tsaye, ya dafa kafaɗar Usman tare da miƙa masa makullin mashin ɗin. Amma Usman, kafin ka tafi zan baka wata shawara, amma fa idan ka yarda. Ina sauraron ka, mu zauna a can. Yana nuna masa ƙarƙashin wata bishiya da ke nesa da su. Zaman su ke da wuya. Sani ya dubi Usman, sannan ya yi wani guntun murmushi mai cike da takaici haɗi da nadama. Sani, ina sauraron ka. Usman ya faɗi hakan yana dubansa. Usman, kafin zuwan ku unguwar nan na kasance mai buri da son abin duniya, har wani kirari ake min in ba yar gata ba to ba ni ba aure. Kai, ko da zaka ganni gun yar talakawa na je zance, to na je ne ba da niyyar aurenta ba, sai dai kawai a sha minti. Irin abin nan da samarin zamanin nan suke yi. Sani ya faɗi hakan yayin da ya sauke wata ajiyar zuciya mai matuƙar nauyi haɗi da zubar da hawayen da bai shirya ba. Wata rana ina tare da masoyiyata, muna tafiya cikin salo da tafiya mai ɗaukar hankali, muna hira cikin nutsuwa haɗi da nishaɗi da kuma ƙaunar juna. Wata tsadaddiyar mota ce ta yi fakin a gabanmu, ko kaɗan ba ma ganin wanda yake ciki saboda motar tana ɗauke da baƙin gilashin nan mai duhu. Lokaci ɗaya muka dubi motar yayin da ake ƙoƙarin buɗe ta. Kai, wayyo, abin da na faɗi kenan sakamakon ganin wata kyakkyawar budurwa da ta fito daga cikin motar. Ga ta doguwa, fara, ga hanci, gashi ta iya kwalliya. Beautiful. Bakina ne ya faɗi hakan cikin ɗaga murya wanda ko kaɗan ban san na faɗa ba. Saudat ce ta kalle ni cikin wani irin hali na rashin jin daɗi haɗi da damuwa, ta dube ni ta ce min, Sani, ya haka? Wannan aikin fuska ne. Kalmar nan baka taɓa faɗa min ita ba, amma ka gaya wata banza. Saudat kenan. Ai ita ta kai a gaya mata ne, kuma ita wannan kalmar sai ka kai za a gaya maka ita. Abin da Sani ya faɗa mata. Kana ya juya ga motar, sai ya ga yarinyar ta doso inda suke kai tsaye. Abin ne ya bashi mamaki. Fara'a ya saki yana gyara tsayuwarsa. Saudat kuwa ji take tamkar ta fashe da kuka saboda cin mutunci. Isowar take da wuya, ta dubi Sani ta ce da shi, sannu fa. Ya ce yauwa. A ɗimauce, don Allah ko zan iya magana da kai? A hajiya, ai ba matsala, amma a cikin mota ta zami. Ai duk yanda kika ce. Allah ko? Budurwar ta faɗa hakan tana taunar cingam. Kas kas juyawa yayi ga Saudat. Saudat, zan je in dawo. Oh, sorry, sunanki Saudat ne? Ki yi haƙuri fa, za mu ɗan gana da shi ne, ki ɗan ba mu 10 minutes kawai. Budurwar ta faɗa hakan cikin murmushin rainin hankali, haɗi da yi mata kallon sama da ƙasa. Ah, ki je gida kawai, idan na dawo ma haɗi. Bayan sun shiga sun zauna, budurwar ta kalle shi, kana ta ce, ni dai sunana Amira, amma an fi kira na da Amrita. Gaskiya dai daga kallo ɗaya da na yi maka zuciyata ta kamu da ƙaunarka. Ban sani ba ko za ka amince da ni, duk da dai na yi tsaurin ido don na tabbatar da cewa waccan budurwarka ce. Amrita ce ta faɗi hakan yayin da ta zuba masa manyan idanuwanta dara-dara. Amrita kenan. Ai kamar yadda kika kamu da soyayya ta, haka ni ma daga kallo ɗaya na kamu da taki soyayyar. Allah, Amrita ta faɗi hakan cikin wani irin farin ciki, can kuma ta ɗaure fuska. Abin ya firgita Sani, sai dai ya dake. Me ya faru kuma? Cikin salo na tambaya. Ka san me? Muddin kana tare da ni, dole ne za ka rabu da waccan. Wa take? Sauda take ko Saudat? Sannan na tsani kishiya. Sani ya ce mata, akan wannan an gama. Na faɗi hakan cikin nutsuwa haɗi da murmushi. A haka muka rabu da ita, muka yi musayar namba. Saudat kuma na rabu da ita. Ban yi duba da irin son da take min ba, saboda na bi huɗubar kuɗi. Mahaifinta ya mallaka min gida, mota, ofis har ma da ɗimbin dukiya, amma bisa sharaɗin babu kishiya. Hakan na amince. Aka yi bikinmu cikin arziki da wadata. An yi shagali tamkar babu mutuwa da hisabi. Satinmu guda da tarewa. Wata rana na dawo daga ofis, na same ta a falo tana kwance akan kujera 3-seater tana hutawa, tana ta game a wayarta. Haka na zo na zauna ba tarba mai kyau. Can na wuce wayar cikin fushi da fusata.
Ta miƙe, wai ina ruwanka da ni ne? Kai sabgarka, ni ma in yi tawa. A'a, kai ka je mu da mutum. Wayar ta tawafta banza kawai, kana ta haɗa da tsaki. Ta yi gaba abinta, na yunƙura zan bi ta na bige ta, can kuma sai na tuna da kashedin mahaifinta. Haka na ci gaba da haƙuri da ita, babu kulawa ba fara'a. Hasali ma dai ta raba mana wajen kwana, ɗakin ta daban, ɗakina daban. Kullum ni ne sintiri gurin mai indomi da shayi. Wata rana da ba zan taɓa mantawa da ita ba, na dawo kimanin 4 na yamma, tun daga harabar gidan nake jin hayaniya haɗe da sautin kiɗa. Ina shiga na ga ita da ƙawayenta suna ta faman rawa, kai ka ce club na shigo. Ga kayan maye iri-iri. Ban tashi tsinkewa da rashin mutuncin Amrita ba sai da na lura da mahaifiyarta sun saka ta a tsakiya suna ta fayan jujjuya mata hannu. Kai, wannan ranar ban ji daɗin ta ba, kuma abin takaici ita ma sun ba ta ƙwayoyin bugarwa a cikin abin sha. Wata juwa ce ta ɗebe ni, amma haka na yi ƙarfin hali na je na kashe kiɗan. Ɗagowar da zan yi na ji saukar mari a fuskata tas har sau biyu. Amrita na gani tana huci. Kai, an gaya maka gidan ubanka ne da zaka kashe min kiɗa? To barka ji, a yau sai ka bar gidan nan, banza matsiyaci. Yayin da suka jefar da mahaifiyata tana tangaɗi, da gudu na je kanta, idanuwana na zubar da hawayen takaici haɗe da nadamar abin da na yi wa Saudat akan Amrita. Yayin da hannuna riƙe da belt na fara jibgar Amrita, sai da na farfasa musu jiki, kana na rubuta mata takardar saki na jefa mata a nan, na ɗau mahaifiyata na yi gaba. Wannan shine labari na da auren jari. Don haka Usman, ka san yarinyar da kake so kuma ka san gurin wa kake zuwa a GRA ɗin can. Sani ne ya faɗi hakan yayin da yake share hawayen. Lallai Sani kaga duniya, amma tun farko laifinmu ne da muke bin kuɗi da ruɗin duniya, muke mantawa da batun asali da tushe mai kyau, duk da dai ba a taru an zama ɗaya ba. Haka ne Usman, to Allah ya kyauta. Usman ya faɗi hakan yayin da Sani ya cika da cewa amin. To mai sauraro, annan muka kawo ƙarshen wannan labari namu mai taken auren jari. Da fatan kun ji daɗin yadda labarin ya kasance. Labarin ya.